Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabtata kashi na 46. Make mai kafala ta yi kamar wata 'yar baby ce, 'yar bebin shi ta ce, "Grandma." Dan murmushi ya kalle ta yanda ta ƙi kallon shi all this while, kawai ji ta yi an ɗauke ta. Da sauri ta kalle shi a ɗan tsorace, gira ɗaya ya ɗaga mata ya fara tafiya da ita har cikin bathroom ɗin da bai taɓa shiga ba, sannan ya ɗauke ta, sannan ya bi bayan da kallo, so clean, ga bra ɗinta da pant da grandma ta wanke mata jiya ta shanya. Sauke kanta ta yi ƙasa tana wasa da yatsunta, murya can ƙasa while staring at her ya ce, "Ba za ki yi ba ne?" Ɗan turo baki ta yi, murya ciki cike ce, "Ai baka fita ba." Ƙarasowa ya yi gabanta ya tsaya, hannun shi ya kai ya ɗora akan bakinta ya ɗan murɗe da ya sanya ta saki wani shegen ƙara. Tana kallon shi kamar za ta yi kuka, fuskar shi ya kai dab da nata ya ce, "If you do this for me again, sai na baki mamaki." Ya magana yana sakin bakin, sannan ya juya ya turo mata, ya juya turo mai bakin ta yi kamar ya sani, ya juyo da sauri ta saukar da kanta ƙasa. Wani ɗan murmushi ya buɗe ƙofar ya fita, sai ta ɗan ɓata lokaci sannan ta yi fitsarin ta yi alwala, tana tsaye a inda ya barta ta ƙi tafiyan. Ba wai kuma ba za ta iya tafiyan ba ne, kawai tsoron taka kafan take yi. Murya can ƙasa ciki ciki ta ce, "Na gama." Ga mamakinta don bata zaci yana kusa ba, turo ƙofar bayin ya shigo yana kallon ta dukkanta, ɗaukanta ya yi kamar baby, sannan ya fito da ita akan gadon ya ɗora ta. Ta zauna, sannan ya ɗauki dogon hijabinta da ya gani kan kujera ya saka mata. Sannan ya koma wajen ledan magungunan ta yana ciro abubuwa, hakan yasa ta yi sallah a wajen a zaune. Sai da ta idar sannan ya zo riƙe da allura a hannun shi ya ce, "Kwanta." A hankali ta kwanta, jikinta na rawa. Ƙanƙame filo ta yi ta rintse idanunta gamgam. Tsayawa ya yana kallon ta kafin ya yi ɗan murmushi ya ɗaga riganta sama. Red lace pant ɗinta da ta saka a wannan farin bambam ɗin nata ya bi ta da kallo. Wani muguwan ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya mata allura, ya ja rigarta da sauri ya sauke kafin a hankali ya ce, "Sit up." Daidai lokacin an yi knocking ɗin ƙofar, murya can cike ce, "Come in." Buɗe ƙofa aka, Razika ta shigo da tray na shayi da chips sai kuma pepper chicken. Tashi ta yi a hankali ta zauna don ba ma ta san ya yi allurar ba. Gaishe su Razika ta yi sannan ta wuce ta fice kanta a ƙasa. Kusa da ita ya zauna, sannan ya ɗauki tea ɗin ya sa spoon ya ɗebi ya ɗeba ya kai bakin shi, ya jin da zafi ya sa ya fara juya tea ɗin ya huce. A hankali take kallon naman da ƙamshin shi ke ta shiga mata hanci, da ɗago kai ta yi ta kalle shi, ganin juya tea ɗin yake ta yi ya sa a hankali ta sa hannunta ta ɗauki cinyar kaza ta gutsura a hankali. Wani kallon murmushi ta saki jin da daɗi, sannan ta ci gaba da ci da sauri, ita tana manta da ta ma manta da mutum kusa da ita. Ajiye ƙashin ta ta ɗau na biyun ta shiga ci, ta sake ajiye ƙashin ta ɗau na ukun, kafin ka ce me ta cinye, sannan ta sa hannu ta ɗauki first naman wanda shine na ƙarshe ta fara ci. Haka nan jikinta ya mata kamar ana kallon ta. Juyowa da kanta ta yi a hankali ta kalle shi, haɗa ido suka yi, ya tsaya cak yana kallon ta. This time fuskar shi ya nuna mamaki. A hankali ta kai naman ta ajiye akan plate ɗin, murya can ƙasa ta ce, "Sorry." Dan murmushi kawai ya miƙa mata tea ɗin a makwace, "Drink, ki sha magani, ki sha, ki sha drink, ki sha, ki sha magani." Sannan ya ɗau tray ɗin ya sa mata akan cinya ya ce, "And eat the chip." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, kai tea ɗin baki ta yi ta kurɓa kaɗan ta ajiye tana yamutsa fuska. Sannan ta ɗebo chips ɗin guda biyu kaɗai ta kai baki, a hankali take taunawa kamar ganin yadda take ci kasan kamar ba ta so. Sannan a hankali ta ɗago kanta ta kalli, ganin kallon ta yake yi yasa murya can ƙasa kamar mai tsoron faɗi mai ta ce, "Na ƙoshi ya Asad." Wani kalan mugun kallo da ya mata yasa ta maida kanta ƙasa ta ɗauki tea ta ci gaba da sha. Tana cin chips ɗin a hankali, ganin ta ɗan ci yasa hannun shi ya karɓi cup ɗin da tray ɗin ya ajiye kan side drawer. Sannan ya ɗauki plate da namanta Da ke kai ya bata, ya ce, "Eat your meat." Ɗago kanta ta kalle shi, ganin fuskar shi looks simple ya sa hankali ta sa hannunta ta ɗauki naman, sannan ta yi wani irin murmushi da sai da abin ya ma bashi mamaki. Ta shiga ci tana murmushi, ta cinye dan juyar da kan shi yayi yana murmushi, sannan ya juyo kalle ta kaman bai yi ba. Tissue ya bata ta goge bakinta, sannan ya kawo maganin ta ya bata. Karɓa ta ta sha, still tana murmushi. "Where is my phone?" Ɗago kanta ta yi ta kalle shi kamar wacce bata gane me yake cewa ba. Sai kuma a hankali ta sa hannunta a ƙarƙashin filo ta ɗauko wayan ta bashi. Karɓa ya kalli wayan ba tare da ya dube ta, ya ɗago kan shi ya kalle ta, fuskar shi babu alamun wasa, ya ce, "Why did you go touch my phone?" Kallon shi ta yi, gabanta na faɗuwa, rawa lips ɗinta ya fara. Rasa abin da za ta ce ya sa a hankali ta ce, "Sorry, I thought nawa ne." Hararanta ya sannan ya sa wayan a aljihun shi ya wuce ya fita daga ɗakin. Ya sauka ƙasa a falo ya ga Rahima da Grandma suna hira abinsu. Ganin shi yasa Grandma ta ce, "A jikin nata? Ta ko ci abincin? Ni ban ma so Razika ta sa mata nama ba wallahi, dan na san naman za ta ci ta tsince duka, yarinyar nan ba za ta ci ba. Za ta bi ta tsince duka abincin, ba za ta ci shi ba." Ya tsina fuska ya kamar bai so ya yi magana ba, a taƙaice ce, "Yau za ta ci abinci." Sannan ya wuce ya fita. Rahima ta bi shi da kallon wani abu ne mata yawo a rai. Tashi ta yi ta wuce ta sama ta ce, "Ni wajen ƙanwata na zo, ba wajen ki ba Hajiya, na tafi." Taɓa baki Hajiyan ta yi ta ce, "Au, haka kika ce, zo ki bar mini gida na. To sai ki bari idan aka kai ta gidan wan naki Asad, sai ki dinga zuwa can." Dariya ta yi a karo na uku, ta wuce abinta ba tare da ta ce komai ba. Da sallama ta shiga ɗakin, zaune ta ga Du'a akan gado, daga ita sai wata 'yar jan riga da ta tsaya mata a cinya. An mata fakin kalabanta ta wani irin simple kyau. Tana daddanna wayarta da babu wani abun kirki da take yi da shi. Ganin Rahima ya sa ta wani kalan murmushi ta ce, "Ya Rahima, kin zo? Good morning." Karasowa ta yi ta zauna a bakin gadon tana kallon kafan nata. "That looks good," ta ce. "Sannu, ya jikinki? Ya kafan? Ya daina zogin?" Gyaɗa mata kai ta yi a hankali ba tare da ta yi magana ba. Kallonta Rahima ta yi, Du'a is a really a definition of innocent. Zama ta yi kusa da ita, ta jingina da bangon gadon ta ce, "Kin san gobe Ami za ta tafi Dubai, za a je a haɗo akwatinki. Yaushe za ki fito mana da anko? Yanzu fa yau bikin ku saura sati 3 da kwana 6." Kallonta Du'a ta yi, gabanta na faɗuwa kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma a hankali ta ce, "Wai da gaske Ami take? Ni ban sanya Asad." Kamar wacce ta tuna abu sai ta yi shiru tana kallon Rahiman da ke kallonta, gabanta na faɗuwa. Murmushi Rahima ta yi, sai kuma ta tashi ta kama hannunta ta riƙe ta ce, "Du'a, kin san ni ba yarinya ba ce ko? I am 27 yanzu. Ina so na gama school ne this year, da tuni ma ne aure. Ina so ki gaya mini gaskiya because I really want to help you tsakani ga Allah. I told you zan zame maki sister da baki taɓa samu ba in your life. And duk wata magana da za mu yi, it will be tsakaninmu ne, me and you, har abada. I want to help you, so tell me now, how did everything happen har kika auri ya Asad bayan ba kya son shi? I promise ba zan faɗa mai ba or anybody." Tunda Rahima ke maganan nan take kallon ta haka nan, ta ji ta yarda da ita, ita ma kuma tana son ta gaya ma wani labarin ko ya rage nauyi da ya mata a zuciya. Murya can ƙasa ta ce, "Ya Rahima, ni wallahi ba na son ya Asad. Wallahi ko mugun tsoron shi ma nake ji ko yanzu ma, saboda na san a gida ne akwai grandma da kowa, ba zai iya min mugunta ba ko ya ci zalin na. Amma idan aka yi bikin ba barin gida ake yi ba, za a kai ni gidan shi ko?" Ta tambayi Rahima. Gyaɗa mata kai Rahima ta, hakan yasa ta ce, "Wallahi ni ba na so. Ya Asad bai da kirki, mugu ne. Shi ya ce in ce ina son shi, ni ba na son shi ko kaɗan." Gabaki ɗaya ta ba Rahima labarin yadda aka yi auren. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba. From what she understand a labarin nan, ya Asad na mugun son Du'a, amma shegen halin shi na zurfin ciki da jan aji da mugunta. Ɓoyewa yake yana nuna ma mutane kamar ana tursasa shi ne, aiko yanzu zai gane. Ganin yadda Rahima ke murmushi yasa Du'a ta ce, "Why are you smiling?" Girgiza mata kai Rahiman ta ce, "Babu komai. Kawai mamakin rashin wayanki nake. All I will tell you is ya Asad na bala'in son ki. An ki bari a yi bikin ku, kar ki ce komi, kin ji Du'a?" Gyaɗa mata kai ta yi, idanunta sun kawo ƙwalla.
Dan hararanta Rahima ta yi ta ce, "I will teach you yanda zaki yi handling Yaya Asad ɗin cikin ruwan sanyi. Kawo kunnen ki kiji." Da sauri Du'a ta kai kunnenta, magana Rahima ta shiga yi mata raɗa-raɗa. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle ta, idanunta a waje, gabanta na faɗuwa, ta ce, "Ya Rahima, no, ba zan iya ba wallahi, tsoro nake ji." A raranta Rahima ta yi ta ce, "Ba ki so ki canza ko kin fi son ba ki son ki canza ko kin fi son mutane ko da yaushe na cin zalinki, ana taking advantage of you? Wallahi ba zai miki komai ba, yana son ki, zaki gani, kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi, jikinta ya sanyi. Rahima ta yi murmushi ta ci gaba da gyaɗa mata gaya mata maganganu a kunnenta, daga wanda Du'a za ta reject sai wanda za ta kamar za ta fashe da kuka. Sai da grandma ta zo ta dakata kan ta je ta wanka su tafi, kan Ammi ta kira ana neman ta sannan ta tafi. Ran ta fes ta kasa daina mamaki. Bata taba ganin takadarin mutum irin ya Asad ba. Shi yasa kowa ke ce mai mai baƙin hali. Cikin ruwan sanyi yama Du'a wayo ya aure ta. Ba zan banzar Du'a ba ma ta sani ba, bata san ya mata wayan ba yau ya aure ta ba ne ba, sai uban tsoron shi da take ji kamar wani mai mala'ika. Kirikiri yasa yarinya ta rashin kunya ta ce ita aure take so, shi take so. Shi ko yana gida yana cin magani. Ami kullum cikin lallashi take, yana yi kamar forcing nashi aka yi ya aure ta. Duk ba su san yaron su yayi lakur ba, shi ya haɗa komai da kai da kansa. Ya Asad, na cire maka hula a wannan act din. A Rahima ta faɗi tana murmushi. Ya Asad shegen guy ne wallahi, amma yanzu duhun shi ya cika. Ba zai ƙara ma yarinyar nan wayo ba wallahi. Don wallahi sai ta zuga Du'a ta sa ya mugun susu cewa ya rame. I will make Du'a beat you in your own game. Ni ko na ce to masu sauraro, kuna ganin Mr. Asad Abdullahi Kitse is beatable kuwa? Let them show begins. Bai ƙara dawowa gidan ba sai da daddare wuraren ƙarfe 9 na dare. Ko da ya shigo gidan babu kowa a falo, hakan yasa ya sama a hankali ya yi knocking ɗakinta tare da buɗewa ya shiga ciki. Tana zaune kan gado, waya a kunnenta, tana murmushi. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kanta tana murmushi, wanda da alamu a waya ne take murmushin. A hankali cikin 'yan muryarta ta ce, "Ai ya ma daina zafi yanzu ciwon, ya daina zafi yanzu ciwon da kace haka." Haka nan ya ji ƙirjin shi ya bada dam. "Da kace haka," ya maimaita a ran shi, sai kuma ya kalle ta, hannunta ɗaya ya ga ta ɗaura akan fuskar ta tana murmushi ta ce, "Ni ba baby bane, ka daina ce mani baby, I am 22 fa." Ta wani turo baki sosai, haka nan ya ji kafar shi ya soma rawa, yana shaking, zuciyar shi na wani irin tafarfasa. Ya ma kasa tafiya tsabagen yadda zuciyar shi ke tafarfasa. Yana kallanta, dariya ya ga ta hauyi sosai. Ta ja filo ta kankame a shagwabe ta ce, "Oh ni sai na kai 25 years ko 27 years zan yi aure." Kulewa ya ji idanun shi sun yi ruf, ya wani tako zuwa gabanta. Kawai mutum ta ji ya faɗo kanta, ya wani irin fisge wayan da ke kunnenta, ya wani cillar da wayan bango. Wayan ya tarwatse. Da hannun shi biyu ya sa ya wani jawo gaban rigarta ya miƙar da ita tsaye. Shaƙe ta da irin idanun shi sun yi jajir ce, "Da uban wa kike waya? Kina matsayin my wife." Rawa sosai jikinta ya fara yi, kafanta ya shiga rawa, tana zaro idanu tana kallon shi. Yadda ta ga yayi yasa ta ji zuciyarta kamar zai fashe saboda tsoro, ta ma kasa magana. Cikin wani irin murya kamar wanda aljannu ya shiga ya ce, "So you are calling a man, kina gaya mai kin ji ciwo, lallashin ki ma yake yi, kina mai shagwaba ko? Kin san akwai aure na akan ki, you want me to kill you?" Bubbuga hannun shi take alamun ya sake ta, amma ina, ya kasa sakinta. Tuna abin da Rahiman ta gaya mata tai, da ƙyar ta daure ganin tana neman ta mutu ta ce, "To ai ba aure muka yi ba, ni ka sake min wuya. I am nobody's wife." Wani irin rawa hannun shi suka shiga yi yana kallon ta. Kun gane irin maganan nan da zaka ji ta daga bakin wanda baka taɓa expecting ba, hakan yasa ka ji duk wani energy na jikinka ya draining, ya ƙare. That is the same situation da Asad ya shiga. Bai san lokacin da ya sake ta ba, hannun shi na rawa sosai.
Tari ta shiga yi tana kuka, idanunta sun yi jajir, ta duka tana tari. Asad ya daɗe yana kallon ta, jikin shi still rawa yake, sannan cikin wata irin kakkausan murya ya ce, "What did you just say?" Daurewa ta yi ta tashi a hankali tana shafa wuyanta, ta kalle shi tsaye, ta kalle shi. Tsayar da kukan da take yi ta yi ta ce, "Na ce ni ba matarka ba ce. I am not your wife. Wannan auren da zuwa masallacin da kuka yi aka daura, everything is fake. Ai taimako na kai saboda kar su Abba su tafi da ni, kuma suka zo ba su tafi da ni din ba. Ba shikenan ba? Ni ba zan taɓa auren ka ba, ba zan zauna da kai ba. Ni ba na son ka, kai ma baka so na. Dad ya ce roƙonka a Ammi ta yi ka yarda. Ni wallahi baran auren ka ba, ba zan yi auren ka ba." Asad is someone da za ta iya cewa bata taɓa iya tantance yanayin fuskar shi ba, but yau za ta iya fassara abin da ta gani a idanun shi. Sosai jikin shi ya hau bari yana kallon ta yadda take kuka tsaye a gaban shi, tana bubbuga lafiyayyun kafanta a ƙasa cike da rigima. To ma sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Bai barin bakin ciki ma.